Kin ga ga nan ya ƙaraso. Yau Allah zai yi ganawarki da saurayina Faisal. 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 Ga ƙawata Zi. Yau Allah ya ganawarku da aminiyata.
Sannu ko? Sannu ko?
Zi, lafiya kuwa? Me ya faru ne?
Laila, wannan ai shine Ismail da nake faɗa miki.
Labari. Ismail? Kin ga fa shi wannan fa sunan shi Faisal. Ki ƙare masa kallo dai.
Ismail, kai ne ka dawo Faisal? To ƙarya yake yi. Sunan shi Ismail ba Faisal ba. Ƙarya ya zo ya miki. Ya aka Ismail ya zama Faisal?
To ina ganin dai wannan ƙawar taki ta shiga ruɗani. Gane ku, saboda haka in kuka gama tantance Faisal ne ko Ismail ɗin ne, to kawai zan je in ɗan gabatar da ɗan wani uzuri zan dawo. Kin gane ko? Yawwa.
Faisal.
Dakata. Tsohon mayaudari, macuci, maci amana. Ka je ka cuce ni, kuma ita ma yanzu ka zo ka cutar min ƙawa, kuma Allah ya barka? Allah ba zai taɓa barinka ba. Kuma in Allah ya da sai ka faɗa hannun wata za ta yi maganinka. Da yardar Ubangiji, macuci, azzalimi.
Haba zai.
Me wani ba saboda Allah ma rufe mutane baki, macuci kawai. Azzalimi.
Tabbas namiji mugun icce. Ka dasa shi da hannunka sai ranar shan inuwa ya faɗo ya kashe ka. Ka cuce ni. Amma abin da ka yi mana, ka je za ka haɗu da daidai kai, kuma Allah ba zai bar ka ba. Sai da ya raba ni da kowa.
Na'ima, abin sa da kira ki sani. Addinin Musulunci ya baki dama, ni ma na baki dama. A matsayin ki na bazawara. Abubuwan da ya faru a baya ba na son ya sake faruwa. Kin ga dai an yi abin da aka yi a baya. Kin tsaya ki ƙauna da soyayya. Wannan sakaran yaron. Nan fa kika fanta mun je wurin gaban iyayensu, iyayen suka ce mana ba shi da niyyar yin aure. Ba fa da niyyar yin aure. Karatu yake yi. Amma kika ce ke kin ji kin gani. Aka zo aka yi abin bai je ko ina ba. Kin ga aka zo aka yi wancan auren. Kika zo kika so auren saboda shi wannan sakaran yaron. Wani ba abin da ita nada. Yanzu kuma ya kuma dawowa. To yanzu dama ki ci. Amma fa ki sani. Kake yadda ki mai da ni kankanin mutum. Ba zan yadda ba.
Dan Allah Abba ka yi haƙuri, a ƙara ba shi dama a wannan karon.
To ke wani irin kunne ne da ke na rashin ji ne? A ranka ba da dama kenan ranka bayar akan yaron da ba kin ga bari a taƙaice an gaya miki. Na'ima, raina fa ya ɓaci. Kuma gaskiya na ke kai na shawara. Akwai abokina a Kaduna. Da shi zan ɗaura muku aure. Don ku yi zaman ku. Lami lafiya in Allah ya yarda.
Dan Allah kawu, kar a sake yin kuskure irin wancan.
Kuskure? Ai ke kika kuskure. Ko can baya ni ba kuskure ne ba. Kuma yanzu ma ba kuskure zan yi ba. Da muke cewa da addini ya baki ita kina wanda kike so a matsayin ki na bazawara. Kina wanda kike so a ɗaura maka aure da shi. To amma tunda abin naki ya zama kina duka ta wannan sakaran yaron. To wanda an raba ki da garin gaba ɗaya ki tafi aura ki da wannan abokin nawa in Allah da jibi jibin nan. Ki sani za a ɗaura maki aure. Mijin ki tafi da ke Kaduna ku zama ku lami lafiya in Allah ya yarda. Kuma ki sani Na'ima, idan kika yarda kika shiga auren nan saboda soyayyar wannan sakaran yaron, to ki sani fa ni ba zan sake tsaya miki sai dai ki nemi wani. Kina ji na da kyau ko?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ina zuwa.
Ina zuwa.
Alaikum salam.
Ismail.
Kawu.
Lafiya?
Barka dai.
Lafiya.
Na gajiya.
A wannan ba kawo. Lafiya?
A dama na zo wajen Na'ima ne.
Ka sani. Na sha kunnen ka daga yau ka cika ka sake zuwa. Ta kuwa gidan da sunan ka zo wajen Na'ima. Yanzu ka mai da mu kamar yara. Ismail. Yarinyar nan ka zo ka ce kana neman makaranta, kana ba gama karatu ba, an gama karatu zaka zo zaka aure ta kaza kaza kaza, ka zo ka kasa. To ka yaudare ta, Allah ya sa an mata aure. Ita ma saboda kunne rashin jin magana ta kasa auren ta dawo saboda kai. Kai kuma ka cika mai yaudare. Don haka ne nake ƙara gaya maka ka daina zuwa gidan nan da niyyar cewar ka zo wajen Na'ima.
To, kawu, ba haka ba ne ba abu.
Ai yaudara ce, yanzu ka zo ka yaudare ta, ba za ka daura ba, ni yanzu ka zo ka yaudara yanzu, ni kuma sani na fi ƙarfin ka yaudare ni. Ismail, na gaya maka na fi ƙarfin ka yaudare ni. Da haka ne a taƙaice ban gaya maka. Jibi-jibin nan in Allah ya yarda za a ɗaura mata aure kuma za a bar garin da ya tafi Kaduna. Haihata haihata kai da ita insha Allah.
Ba haka ba ne ba abu. Na hanzari ba gudu ba kawu. Wato wancan lokacin karatu ne yasa ban samu an yi al'amarin nan da ni. Yanzu kuma dan Allah dan Annabi ina so a bani dama. Duk sanda Allah ya sa ofata ta fito, yanzu neman aiki nake yi. Da ofata ta fito insha Allah za a gama komai. Za a yi shi cikin nasara insha Allah.
To shikenan Ismail, ita kaza ce Na'ima ta jira ka, ka ce a baya sai ka gama karatu, wannan bai yiwu ba, yanzu kuma ka zo sai ka samu aiki, ta jira ta zama jira sai ka samu aiki, kai kaɗai namiji a duniya? Ba kai namiji a duniya ba. Ka sani. Saboda haka na gaya maka. Ka fahimce ni ko?
Kawu, dan Allah ina neman alfarma guda ɗaya.
To Allah ya sa zan iya ta me?
Dan Allah ina so in gana da ita. Ko da so ɗaya ne a yanzu.
To wannan kuwa wannan ba matsala ba ce, amma ka sani na ce ka karta kuwa gidan nan da sunan ka zo da Na'ima.
Na'ima, na zo ne kamar yadda na yi miki alƙawari. Kuma kin ga abin da na zo na tarar.
Ismail, dan Allah ka yi ƙoƙari kar mu ƙara faɗa irin matsalar da muka shiga a baya.
Insha Allahu ba yadda za a yi na bari abin da ya faru a farko ya ƙara faruwa. Ina so ki ƙaddara cewa duk duniyar nan baki da miji sai ni. Kuma ki rubuta ki aji, ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ke ba.
Amma dai ka san kawu bai taɓa magana da wasa ba, kuma ba zai taɓa faɗar wannan maganar ya canza ba. Yanzu mu yi mafita.
Mafitar ma za ta fito, domin mafitar ta san ba zan iya jurewa ba.
Yawwa, Malam Alhassan, ka dai abin nan.
Sai na ji kira na ce to ya abin ike ne?
Eh, dama Malam Alhassan na ce ka zo ne saboda wani abu na muhimmi da ya taso mu.
Na'am.
Wato batun aure ne.
To.
Akwai wani amini na da yake can Kano, na je gurinsa kuma dama yana ɗan ta yawan damuna da magana cewa bai kamata tun mutuwar Balaraba na zauna haka ba. Kamata ya a ce an maida wani wata a ɗakinta.
Haka ne.
To shine na je gurinsa sai sada ni da wata bazawarar 'yarsa, 'yar yayansa ce.
Haka ne.
Na ganta kuma cikin ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci aka daidaita.
To, na da farko dai na ji daɗin wannan magana, na yi farin ciki da ita. Sai dai kuma banda abin Alhaji, ai kamata yi a ce da wuri-wuri ka gaya min wannan magana, amma ba lokaci a gure. Ka san sha'anin aure abu ne da yake buƙatar shiri.
Haka ne, abin ne ya zo a ƙurace. Dan yanzu ma abin da nake so dai wajen goben Allah ya kai mu, za ka je a ɗauro auren nan.
To ita yarinya ce ko kuwa
Ta bazawara ce.
Bazawara?
Eh.
To Alhaji, ka san fa auren bazawara yana da matsala. Domin ya kamata kafin ka tunkare ta ka san a'a rabuwa ta da mijin me isa suka rabu, a'a mutuwa me ya faru, ya kamata ka daddale haka. Ba da ka ake shiga ba harkar bazawara.
Haka ne.
Yawwa.
Amma yawanci ai dattakon gida ake dubawa. Ni dai da na duba cewar shi uban dattijo ne, sai na ga duk wani bincike ba sai na yi ba.
To subhanallah. To kai kawai da kaga tema kenan. A Alhaji, ya kamata da irin wannan riƙa bincika idan uba dattijo ne to ita yar ai ba dattijuwa bace wataƙila.
Eh to.
Amma dai tunda dai ka matsa kuma ka nuna abin nan zai ga yadda kake so a yi, to da suwa ya kamata mu je kenan?
Kai za ka nemi wanda za ku je. Ni dai yanzu zan sada ku da direba a je, kuma in an kammala komai ma kai za ka tsaya ku taho tare da ita.
Kuma dai?
Eh.
A to da ita.
Eh, insha Allah.
To ba matsala. Wannan mai sauƙi ne, zan je nemi su Ahmadu da sauransu dai abokaina wanda ne yadda za mu iya tafiya da su. Insha Allah sai a je gobe, ba matsala.
Yawwa. In ya so in ka abin nan sai ka magana sai a haɗa ka da direba.
Ba matsala. Eh. To ba matsala.
Eh, na gode fa, na gode.
To madalla. To madalla.
A gaida su Halima. A gaida su.
Na san ba shi da matsala.
To Allah ya sa.
Insha Allah komai zai.
Assalamu alaikum.
Alaikum
Alaikum salam.
Ah, Malam Garba.
Alhaji Sado,
Assalamu alaikum.
Alhaji barka da
barka fitowa.
Assalamu alaikum.
barka da ina gajiya.
Ya gida?
Ina lafiya?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ya gida, ya iyali?
Malam Garba, kwana biyu. Biyu.
Wallahi Alhaji muna gefe.
Eh, haka ne.
Ka san rayuwar sai in tai wani juyin sai a ɗan shiga sa'i.
Haka ne.
A ka gan mu bagatatan kuma tare da baƙo. Abin da ke tafe da mu dai da Allah wata alfarma na zo nema.
Eh.
Wato shi wannan bawan Allah ɗan wajen yayata ne da take a can garin Kano.
Ai da ganinsa mutumin Kano ne. Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
To Allah cikin hikimarsa kuma ya yi gama irin karatun nan na zamani. To da yake ka san akwai sabis da ake tura su bautar ƙasa.
Eh. Eh.
To shi sai Allah ya sa aka turo shi wannan yanki namu. Sai ya zamana kuma dai da ya je can a ta gararan batun daga 'yan uwa sai ga gara ya kusanto inda 'yan uwansa suke.
Haka ne, haka ne, ai zai fi.
To kuma ni ɗan muhallin nawa ka san a ɗan ƙuƙuce muke abin sai dai imani.
Eh, eh, haka yake.
To shi ne na ga ya kamata in zo da Allah in nemi alfarma cikin arzikin da Allah ya ma.
A'a, haba Malam Garba, haba Malam Garba. Nan ai gidanka ne. Ai nan gidanka ne Malam Garba. Ai ina, ai babu damuwa, ai ba damuwa. Dama Masa'udu ɗakin da yake ciki ya je garinsu.
Ok, ikon Allah, eh to
Yawwa, to kuma in ma ya dawo ɗin dai su zauna tare.
to na gode Alhaji, Allah ya saka da alkhairi.
Haba, har ina wani abu, na wani abun alfarma ana.
Eh to ai ai gaskiya to za su ji insha Allah.
Ai babu wani abu. A gaida su Talatin. Yawwa, kai kuma mu je ciki.
Eh ok, to shikenan, ba ku da matsala.
Eh, a gaida Talatin. Eh.
In kun fito ka biyu can.
To shikenan. Yawwa, kana ina? Eh, me sunanka ne?
Gani Alhaji. Ismail.
Ismaila.
Eh, yawa.
Malam Sama'ila, sannu. Ya makaranta? Ya kuma kana?
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Eh, nan shine inda zaka abin nan, zaka zauna.
To, to.
Nan kuma magewayi ne.
Alhamdulillah.
Eh, ai idan shi Masa'udin ya dawo, duka za ku duka zai ishe ku.
Eh. To alhamdulillah.
Eh, ai Malam Garba a gona ya wuce komai.
Allah sarki.
Wannan gidan ma da kake gani a sanadiyar Malam Garba na siye shi.
Allah sarki.
Haka duka mu'amaloli na Malam Garba ne gaba. Ai kakka damu.
Allah sarki.
Nan kamar kana gidanku.
Godiya nake yi Alhaji. Godiya nake yi.
Eh, ba damuwa.
Godiya nake yi.
Yanzu abin da za a yi shine da abincinka da komai kar ka damu.
Eh.
Daga nan har ka koma. Eh, babu damuwa.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Godiya nake yi.
Amin.
Godiya nake yi.
Sannu sannu.
Allah.
Yawwa. Sama'ila ko?
Eh.
To a huta lafiya. Eh, a huta lafiya.
Ismail, ka tabbatar ma abin da idanuwa na suka kasa gasgatawa. Ashe ba mafarki nake ba?
Na'ima kenan. Ba mafarki ba ne ba. Zahiri ne. Kuma kin san ina da abubuwan mamaki.
Gaskiya ne, na tabbatar da haka. Kuma yanzu ka ƙara ɗaure min kai. Na tabbatar da maganar da Hausawa suke faɗa. Lallai so makaho ne.
Ai dama idan so ya shiga gaban mutum, to yakan makantar da shi ga barin ganin komai sai wannan son.
To yanzu me ya shafi na gaba?
Eh to, abin da nake so ki gane, na gama saito komai. Wannan mai gidan naki da kuɗinsa za mu samu mu yi aure da ni da ke.
Ban fahimta ba.
Wannan shine abin da nake so ki saurare ni. Kin gane? Don haka ni yanzu zan koma ɗaki.
To shikenan.
Sama'ila manya.
Ya haji.
Ai wato wani abu da na kasa ganewa Sama'ila. Da an tashi magana sai a ce dala, dala ta tashi, dala ta ɗaga. Ni na ga ina ruwan biri da gada. Duk maganan nan da ake yi ta dala, ni hatsi nake aunawa. Daga hatsi duka dai kayan masarufi, nau'in kayan masarufi. To me ya haɗa dala da wannan harka?
Alhaji, ai a ƙasar nan duk abin da ka gani a lissafi yake. Ko menene a lissafe yake, mutane ne ba sa fahimtar cewar komai akan lissafi yake. Dalan nan fa duk abin da ya shafe ta, dole ne duk abubuwan da ake ta'ammali da su da dala ake yi. Kaga kenan Alhaji, ai dole ne ta shafi kowa.
Allah Allah Sama'ila.
Bare kuwa Alhaji, ba abin da dala bai ta shafa ba.
To ai ni a zatona, tunda ni yanzu misali zan sari dankali, wani kantinan nawa dankali nake kaiwa. To amma ni na kasa gane har yanzu a ina dalar mu ta shafe mu.
Alhaji, a ina kake zuwa ka siyo kayanka ne?
Nakan tura yara su je min kasuwar Dawanau can Kano gurinku, su je su saro min hatsi. Sannan kuma ni ɗan abin da muke siyowa daga kudu ai kaɗan ne, bai wuce dankalin turawa ba.
Alhaji, na san je daga lokacin da dala ta tashi, dole kaya kowanne za su motsa, kuma sannan motoci ma na ɗauko kayan dole ne su ƙara kuɗi.
Haka ne, domin babban mota ma sai da ta ninka kuɗinta.
To ashe kuwa kaga gurin da za ku je ku siyo kayan kuɗin su ya ƙaru. Da ƙari za ku siya, sannan haka kuma zuwa za ku yi ku siyar da ƙari. Duk wanda zai siya dole siya ƙara, saboda haka Alhaji kaga kenan dala ta shafi kowa, ta shafi dukkan wani abu da za a siyo.
Haka ne, haka ne kuma Sama'ila. Yanzu ne na gano, ashe tun da ya shafi masu manyan mota, kawo kowa dole ta taɓa shi. Yawwa, wanda zai sai kwano ɗaya ma sai ya tadda ƙari.
To Alhaji, ta yaya kake jigila da kuɗinka? Tunda na ji har kana magana cewar kakan tura yara su siyo maka kayayyaki.
Eh, ka san akwai yadda dabarar mu ta ma'auna. Ai buhu ake samu irin ɗan buhun zambarera sai a loda kuɗin ciki. Sai a haɗa shi da zambarera a liƙe. In ya so sai mu fara tura ta ta yi gaba, sai mu bi baya. In muka je sai ka farke abinka ka kwashe kuɗinka.
Alhaji, amma babu haɗari a cikin irin hanyoyin nan da kuke bi?
Eh to, gaskiya haɗari akwai shi. Eh, haɗari kam akwai shi. Dan an sha gamuwa da shi. Amma da yake ka san asara takin nema ce, sai ka ga Allah ya mayar.
Alhaji, shi har yanzu kuna amfani da irin waɗannan hanyoyin na haɗari Alhaji? Wannan ai hanya ce ta haɗari. Alhaji, me zai hana ba za ku yi amfani da hanyoyin zuwa ku kai kuɗin ku banki ba? Ku tura kuɗin ta banki mana.
Banki? Banda abin Ismaila, ni da ban iya rubutu ban iya karatu ba, ya za a yi na harka da banki? Ina ganin su mai kanwa suna yin wannan kasada, ni dai ban taɓa gwadawa ba.
Alhaji, ina ganin in har kana so ka koyi hanyar Mafi sauƙi da za ka dinga tura kuɗinka kana yin kasuwanci. Ni insha Allahu zan ɗauki nauyin nuna maka komai da komai ka gan shi, Alhaji. Saboda ka san kasuwancin zamani yanzu, kana kwance a ɗakin kama ta yanar gizo-gizo, in dai kuɗinka na banki za ka tura da samfur ɗin abin da kake so. Kamfani, kowane kamfani ne a duniya Alhaji, ko da a ƙasar China ne. Su kuma za su turo maka da kayan su ɗauki kuɗinsu ta banki.
A tura da kuɗi wani kuma ya baka kaya daban?
Ƙwarai kuwa Alhaji.
To, tunda ka ce kai za ka gwada mu, zan abin nan zan gwada.
Ya hanya ce ta zamani, hanyar. To shi kenan Alhaji.
Ba wani abu, zan gwada.
To Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Ai, ilimi yana da daɗi. Babu wani abu.
Shi kenan Alhaji.
Sama'ila, ba wani abu.
Masha Allah.
Eh, bari in sa a kawo mana abinci ko?
To Alhaji.
Eh, ai lokaci.
Alhaji, alƙawari fa kaya ne. Yau saura kwana nawa mu je Kano ne?
Au, ashe ba mun sa rana ko?
Au, da ka manta ma kenan.
A'a, ban ce ba, ban ce na manta ba.
Yau saura kwana nawa?
Ai yana da kyau a ce mun tanaji lokaci mun ɗan tara abin da za mu kai musu. Ai ba ma je haka ziƙa ba ko?
Gaskiya ne, amma dai duk da haka ya kamata ka faɗa min saura kwana nawa.
To, ina ganin zai zama sati guda, ina jin rana ita yau zai kama.
To ka ga da ka faɗa da kanka. Da ni na faɗa sai ka ce na rage kwanaki saboda ina ɗoki.
Yo yanzu ma me kike, yanzu ma ɗokin kike ai.
To ai ko na yi ɗoki ai ba laifi ba ne. Tunda mutumin da aka rabo da shi daga gida tsayin wata 6. Ban je na ga iyayena ba. Kaga dan na yi ɗokin zan je gida yanzu. Ai ba damuwa ba ne. In ban da aure, waye zai wa mutum haka?
Haka ne.
Kaga.
Bayan kuma aure sai kuma ni. Eh, a to.
Lallai kam.
Ai in muna tare ɗin nan ba magana.
Ko?
Alhaji, ga wannan check ne.
Wannan tikitin me kenan?
A'a, ba tikiti ba ne ba.
Eh.
Shi ne checkbook. Za ka ga idan ka ga nan gurin ba ga hotonka ba, nan kuma ga inda a cikin nan za ka rubuta suna, nan kuma za ka rubuta duk adadin kuɗin da kake so ka ba mutum biro.
Eh. Ta ta gane.
Wato a ɗan wannan idan ka rubuta ɗan kuɗaɗen da za ka rubuta wa mutum, duk wanda yake buƙatar kuɗi a wurinka kun yi kasuwanci, idan ka yagi takardar ka rubuta a jiki, to da ka je ya je banki ya kai sai a bashi kuɗin ma da za su iya cika buhu.
Ikon Allah.
Hare kuwa.
Ikon Allah.
Yanzu dai ina ganin ka buga wa Alhaji Manga ka ji kuɗin da muka sa masa sun zo?
Tam. Ya haka ne. Haka za. To, dubo mun manga. Eh, bugo mun manga.
To gashi na ma danna ma kira.
Madalla. Yau ta shiga. Yawwa, Alai Manga. Eh, ni ne, ni ne, ni ne. Yawwa, dama ca na yi an ga abubuwan nan ko? To, alhamdulillah, alhamdulillah. 500 cif, haka ne, haka ne. Hukumar lahi, ashe an gansu. To, eh, a'a zan zo, zan zo. Abin da za a yi shine, tunda ban tashi tafiyar ba, lokacin da zan zo zan ma bayani. Eh, zan sa abubuwa ma tarho sai in ma bayani. To, na gode, na gode. Allah bi iko Allah huku. Ka ji sun shiga.
Yau alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kaga Alhaji, hanya ce mafi sauƙi dama. Kaga farko sauƙin da ka samu, ka samu sauƙin jigila da kuɗi niki-niki cikin fargaba ga 'yan fashi da komai Alhaji.
Haka ne.
Sannan na biyu kaga ba ruwanka da na ji kana cewar za ka hau mota ka je gurinsa, ai ba sai ka je ba. Kana daga nan kai dai sai dai ka buga masa waya ka gaya masa irin samfur ɗin kayan da kake so a ɗoro maka a kawo maka albashi kawai dai sai dai ka biya kuɗin masu nan.
Eh, haka ne.
Ai kuwa ka.
Amma ban tare numfashinka ba.
Eh, eh.
Da rubutu ko ku ta cikin wayan nan suke bi su jefa.
Wato Alhaji, tunda ai bankuna ko ina akwai su, akwai su a nan akwai su a can. To hanya ce ta na'urar sadarwa. Idan aka riga ya ka saka kuɗin za a rubuta da sunanka da komai za a danna katira su kuma can za su bashi tunda ai dama akwai hurɗar a tsakaninsu bankunan dama.
Sai su bashi, shikenan.
Yawwa shikenan, yawwa haka abin yake.
A na fahimta. Yawwa, ni fa. Eh, na gano ni.
Kwarai kuwa su ma kuma wataƙila idan wani zai yi abin nan da sun turo su kuma nan sai ya ɗauka.
Shi ma sai ya ɗauka. Eh, kai abun alhamdulillah, gaskiya alhamdulillah.
To haka abu yake ai ba ta cikin waya ya suke fita ba. Akwai wani mutum da ya zo muna zaune da wani mai gidana a Can Kano.
Eh,
Eh, sai ya zo an turo shi daga Dawanau ɗin da kake magana.
Dawanau.
Yana zuwa sai ya zo ya ce Alhaji an ce an turo kuɗi. Sai ya ce eh sun zo. Sun zo? Alhaji har ya tafi da Alhaji tabbas sun zo. Wai shi ya ɗauka cewar wai fayim ne ake turo kuɗin ta ciki.
Ai ni kaina dan dai kada na abin nan ne.
Allah sarki.
Amma kallon wayan nan nake ina za ta kallon ta ga sun wuce makut sun wuce ta.
Ba haka Ba haka ba ne ba.
Ashe ba haka ba ne. Ai gaskiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Kaga an samu sauƙi. Domin da idan na tura kuɗin nan ni kaina hankali na baya natsuwa. A ranar bana iya bacci sai na bi kuɗin nan na Ai mun gode Allah.
Ba za ka yi ba Alhaji. Ba za ka yi ba. Ba komai Alhaji.
Gaskiya Ismail haɗuwa da kai ya zama mun.
Allah sarki, Allah sarki, ba komai.
Na gode, na gode ƙwarai. Na gode.
Ba komai Alhaji.
Eh.
Ai ka ga mai mun komai Alhaji. Ni da abin da kai mun tunda baka san ni ba ban san ka ba Alhaji. Sanadiyar zuwa na garin nan ba kyama Alhaji ka kama na hannu biyu. Ai ni ne da godiya Alhaji.
A'a ai kar ka damu. Ka gani yanzu ɗin nan dama na samu.
Allah sarki.
Zan zama na a gida na da uwar gidana.
Allah sarki.
Eh, ai ina ba ruwana da wani abin nan maganar yawo.
Allah
Eh, yanzu ma abin da za a yi akwai wani ɗan kunu da na za ta yi min. Eh, zai a turo da shi.
Allah sarki.
Eh, na gode. Na gode.
Yanzu me ka shirya? Na riga na faɗa masa gobe za mu tafi Kano.
Kinga, kada ki gaya masa. Ki ce masa kawai kin fasa, domin fa kada a samu matsala.
Matsala kamar ya fa?
Yawwa, kin san ni duk abubuwan da nake yi, ina yin abubuwa na ne bisa tsari daki-daki. Na sa shi ya tura kuɗinsa gaba ɗaya a account. Don haka kada mu yi gaggawa har ya gano wani abu. Kin gane ko? Da ya gama tura kuɗinsa kaf a account, shikenan kawai kin ga sai mu aiwatar da abin da muke so yi ko?
Daga nan kuma fa?
Daɗina da ke gaggawa. Ki bari mu ba abin nan a sannu. Ni dai fata na Allah ya sa ban canja a zuciyarki ba.
Me yasa kake yawaita min wannan tambayar? Bayan ka riga ka kowa sanin yadda kake a zuciyata.
Ba haka ba ne ba. Ina ƙoƙarin jaddada ƙauna ne a tushenta. Ba wai don ina tantama ko zargin wani abu.
Zuwanka gidan nan shine abin da ya fi komai ɗaure min kai. Amma ba mu da lokaci da ka bani labari.
Na'ima kenan. Ai ba maki ba. Duniya ma sai ta san wannan labari. Wanda labari ne babba wanda zai zamo izina ga masu shishigi da kudindini da shiga hurumin masoya.